أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله. إن شاء الله yau za mu yi muƙaddima akan ilimin ramli. Kamar yadda muka faɗa a baya, ramli yana ɗaya daga cikin rassan ilimin hisabi. Ana amfani da ramli wajen sanin abubuwan da suke faruwa a yanzu da waɗanda za su faru nan gaba da waɗanda suka faru a baya, da kuma gane yiwuwa ko tabbatuwar abu ko kuma rashin yiwuwarsa, da kuma gane abubuwa da dama wajen kamanninsu da ɗabi'unsu da siffofinsu da duk wani abu da ya ƙunshi rayuwa. To za a iya amfani da ramli wajen gane shi. Shi wannan ilimi na ramli ilimi ne wanda yake ƙadimi, tsoho, tun daga zamanin Annabi Adamu. Annabi Adamu ya amfani da shi, Annabi Idrisu ya amfani da shi da sauran annabawa. Haka manya-manyan salihai na gari sun yi aiki da wannan ilimi da malamai zuwa yanzu. Kuma ilimi ne wanda ake gane cututtuka da magungunansu da sadake-sadake da sauransu. Insha Allahu za mu dinga kawo darasussuka a kansa tun daga matakin gini na asasi. Tun daga farko za mu ɗauko karatun daki-daki mu yo matakansa. Idan muka duba littattafan ramli irin su Mambawa Usulin Ramli, irin su Alfasal fi ilimin ramli da sauran littattafan da su Duhi da su Zannati da sauran suka rubuta, lallai za mu ga ƙa'idoji da ahkam da suka kawo, wanda ramli na da ƙa'idoji sun doshi 300. Da matakai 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 da ake so ɗalibin ramli ya bi su kafin ya goge ya ƙware. To insha Allahu za mu kawo wannan matakai tun daga mataki na farko har zuwa na ƙarshe a wannan gidan TV na Alhisab TV. Sannan kuma za mu shiga hukunce-hukunce su ma za mu dinga kawowa yadda za a ƙware a goge a cikin wannan ilimi na ramli da yadda Allah. To kamar yadda muka sani, ramli ilimi ne wanda akwai taskinoni wanda ake hawa a yi amfani da su a wannan ilimi, wanda ga takarda nan zan turo za a ga kaɗan daga cikin irin tasakin da ake amfani da su, ma'ana hanyoyi da ake yin ramlin. Kusan kowa akwai yanayin hanyar da yake bi, amma duk ƙarshe zai kai zuwa ga matsaya ɗaya ne. A cikin wannan takarda da na turo gashi nan za a ga taskinul ɗabi'i, taskinul huruf a farko, ma'ana taskini ne wanda a tsarin abajada ake zuba taurarin zuwa ƙarshe. Sannan ga taskinin ɗabi'a nan, taskinin ɗabi'i gashi nan, shi kuma yana tafi akan tsarin anasir da ɗabi'o'i na taurarin. Sannan akwai taskinin ɗabi'i athaniya gashi nan, sannan akwai taskinu abdahu, sannan akwai taskinu bazdahu, sannan kuma akwai taskinul hamadani. To duk ga suna a cikin takarda, kowanne ga da irin tauraron da yake farawa a ɗayansa, haka biyunsa, haka ukunsa har zuwa ƙarshe. Wanda in Allah ba mu lokaci nan gaba za mu yi bayani akan waɗannan taskinoni. Amma insha Allahu a wannan gidan TV namu za mu koyar da tsarin karatun taskinin bazdahu a mataki na farko. Za mu tafi akan tsarin taskinin bazdahu da yadda Allah, kuma za mu yi bayani yadda yake, shi ma ga yanayin zubin sa nan, za mu waro shi mu haska shi yadda zubin bazdahu yake. To insha Allahu za mu tafi a haka. Wannan ita ce muƙaddima kaɗan game da wannan ilimi. Insha Allah a karatu na gaba za mu ɗora daga kan taskinin bazdahu, sai mu fara kawo taurarin da ɗabi'unsu da sunayensu da kuma yanayin anasir nasu da sauransu. Daga wannan kafa ta Alhisab TV kuka saurari wannan bayanai, kun saurare su ne daga Adamu Ibrahim mazaunin Kano, Najeriya. Ku kasance da mu domin fa'idantuwa da wannan ilimomi. Idan sabon ɗalibi ne kai a wannan gida, to za ka iya danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin ko da yaushe aka saki karatu ya faɗo maka kai tsaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma'assalama.